2 years ago, over 80 girls were abducted by unknown gunmen at Federal Government College Birnin Yauri in Kebbi State. After several efforts to rescue them, over 70 have been rescued from the kidnappers' den. The good news now is that four of the remaining 11 abducted students regained freedom following weeks of negotiations between the parents and the bandits. Addressing newsmen in Birnin Kebbi, the parents of the girls confirmed the release of their daughters, explaining that all the girls are in sound health following a medical checkup. They thanked Almighty Allah and those who assisted to the release.
Thank God that our children, though they are not all, they didn't release them all. We have still pain in our heart that these seven children are still in the bush. I am happy that they have started releasing them, and my earnest prayer and my pleading with anyone that knows that he has something to do that we make these children today come out. Please, I plead with you.
The plan is still going on. We are still making negotiations. Some of the parents are still in the bush negotiating with the bandits.
The parents added that negotiation is ongoing for the release of the remaining seven students still in captivity. The released students are Hafsa Murtala, Faiza Ahmad, Bilha Musa and Rahma Abdullahi. Abdullah Umar Ilalu, NTA News.
Najeriya an sami nasarar karɓo huɗu daga cikin 'yan mata 11 da 'yan bindiga suka sace daga kwalejin 'yan mata ta tarayya da ke Yawuri a jihar Kebbi bayan kwashe kusan shekara 2 ana garkuwa da su. Wannan dai ya biyo bayan ƙoƙarin da iyayen yaran suka yi ne da nufin karɓo ilahirin yaran, amma hakan bai yiwu ba. Wasu rahotanni sun ce sai da aka biya maƙudan kuɗi kafin aka karɓo yaran huɗu, amma iyayen yaran da aka zanta da su ba su ce komai game da wannan batu ba. Malam Salim Kawoje shine shugaban kwamitin iyayen 'yan matan 11 da 'yan bindigar suka sace. Ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmad ƙarin bayani game da sako yaran huɗu.
Yara ne guda huɗu cikin 11 waɗanda suka rage a hannun waɗannan 'yan bindiga ɗin.
Ta yaya aka kuɓutar da su?
Wannan kubutarwa da aka yi a ɓangare ne na uwaye, inda ainihi kwanakin baya uwaye suka shiga tattaunawa da wannan ɗan bindigan wanda ya ɗauki waɗannan yaran, inda kaman muka nemi taimako wurin al'umma, inda muka haɗa da ainihin abubuwan da a gare mu domin mu tabbatar da cewa waɗannan yaran sun dawo. So wannan abun shine ainihi muka yi amfani da shi, muka shiga tattaunawa da ainihi yaƙinin cewa idan muka tafi aka ƙaddamar da wannan abun, yaran nan za a sake su. To wannan abun dai ba mu samu yadda muke so ba, inda muka samu nasara muka dawo da ƙwara huɗu daga cikin 11.
Me yasa ba a samu yadda ake so ba?
Bayan dai mun ainihi shiga wannan tattaunawa ko kuma an so waɗannan yaran, so mun haɗu da wasu 'yan ƙalubale ne, amma ba wai an dakatar da wannan abun ba ne, ana nan still ana yi. Insha Allahu tunanin waɗannan yaran duka ma za a sako su nan ba daɗewa ba.
To kana nufin kun biya kuɗin fansa ne kafin a sako su waɗannan guda huɗun?
To wannan abun dai insha Allahu babu wani abun da za mu ce dai sai mun tabbatar da waɗannan yaran sun dawo gaba ɗaya. Ina ga da baya za mu ƙara muku bayani akai.
To yanzu wani hali su waɗannan yara da suka dawo ke ciki?
Eh to, halin da suke ciki suna nan dai ana diba lafiyansu ƙarƙashin kulawan gwamnatin jihar Kebbi. Alhamdulillah dai tunda sun dawo da ainihin rayukansu, insha Allah babu wani damuwa dai.
Cikin wane irin hali suka dawo?
Eh to, al'amura ne wanda yake da cewa mutum ya yi shekara kusan 2 baya tare da uwayen shi, dole kai ma ka san da cewa idan zai dawo dole akwai damuwa da duk wasu al'amura na ɗan rashin lafiya. Akwai rama, akwai damuwa da dai sauran al'amura, kasancewan kamar yadda nake maka bayani shekaran su 2 ba su gida, dole wannan abubuwa su biyo baya.
To ya iyayen suka ji da suka ga sun dawo?
To alhamdulillah uwaye suna cikin farin ciki kuma suna cikin damuwa, kasancewan wannan tafiya da muke ta mutum 11 tafiya ce ta ainihin ganin cewa wayannan yaran za su dawo rana ɗaya. So duk da haka nan dai alhamdulillahi za a ce cikin mutum 11 mun samu guda huɗu sun dawo, mun yi hamdala ga Allah, insha Allah kuma muna fatan wayannan su ma za su dawo ba da jimawa ba.
To ya batun sauran 'yan mata bakwan da ke hannun 'yan bindiga?
To sauran 'yan mata bakwai da ke hannun bindiga har yanzu dai hanya buɗe take, muna kira ga gwamnati ta yi gaggawa ta shigo, wannan abun yana yiwuwa, ba wai ba zai yiwu ba ne. Ta yi hankuri.
Ko kuma ta yi ƙara ƙoƙari ko kuma ta yi ƙoƙari domin ganin waɗannan yaran sun dawo an hannunta su ga uwayensu, kamar yadda ainihin muka ƙoƙari a ɓangaren uwaye muka anso waɗannan guda huɗu.
To amma kana faɗar haka, ita gwamnati galibi takan ce ba ta biyan kuɗin fansa ko kuma tattaunawa da 'yan bindiga.
Dai muna kira gare ta hanyoyin da duk ya kamata a ce ta bi. A tunaninmu ai babu abin da ya gagari gwamnati ko kuma babu abin da zai gagari gwamnati. Ta yi amfani da dubarunta da fasahanta da ƙarhinta da duk abin da ya kamata a ce ta yi kin lalama domin yaran mu su dawo hannunmu da rayuwa.
Malam Salim Kawoje kenan, shugaban kwamitin iyayen 'yan mata 11 da 'yan bindiga suka sace daga kwalejin 'yan mata ta tarayya da ke Yawuri a jihar Kebbin.